Yau muna 29 ga watan 5 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimbaji Tami. Na fito ne zan ja hankalin Kiristocin ƙasar nan da musulmin ƙasar nan, musulmin kuma tun ma ba mu Hausawa ba. Hausawa musulmi, Hausawa musulmi, musulmin ma matasa, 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 domin ku ne ƙashin bayan al'ummarku. Babu shakku Hausawa musulmi kanku ya waye, ina da cikakken imani ba wanda isa yaudare ku da sunan addini a yi faɗan addini a zubar da jini. Ba za ku yarda da wannan ba. Na san wannan. Saboda duk wanda isan sharrin Fulani da ci da addini, to bayan mu ne mu 'yan ƙabilar Hausa. Saboda Fulani sun zo ƙasar Hausa san ma me ake nufi musulunci ba. Uban ɗan Fodiyo ya zo ƙasar Hausa ƙafarsa ko takalmi babu. Ba shi da kaciya, Hausawa ne suka yi masa kaciya. Allah sarki, dokin mai baki gwanin gudu. Amma har ta kai ta ka aka haifi Usman ɗan cire ɗan zina. Domin Usman ɗan Fodiyo ba a aure aka haife shi ba. An yi ciran uwarsa aka haife shi, an shigo da cikinsa. Waɗanda suka karantar da shi Hausawan nan ne, suka ilmantar da shi Hausawan nan ne. Amma sakaki da yadda da amincewa irin ta Bahaushe har suka buɗe masa gidan sarauta har isan sirrinsu. Ya zo iyaƙe su ya ce musu ma arna ne, kafirai ne. Har Fulani suke ɗora wannan magana su ma suke cewa ai ɗan Fodiyo ne ika musulunci, ai ɗan Fodiyo ya samu Hausawa suna maguzanci, arna ne. Har ma wani ɗan iska Lawan Tribe ya ce Hausawa suna yanka 'ya'yan suna shan jini. To ai Bahaushe shi bai yanka dabba ma ya azabtar da ita, bare kuma ya yanka mutum. Al'adar Bahaushe dabba ma ba a azabtar da ita. To ba wannan ce magana ta ba, shimfiɗa zan yi akan ku Hausawa ku fahimci irin zalunci da yaudara da ƙarya da munafurci da Fulani suka yi ta faman yi, aka yi ta faman faɗa na addini, a kashe musulmi, a kashe Kirista. Sai da gwagwarmayar nan ta fito yau shekara nawa ba a yin faɗan addini. To ba zan yi wani tafiya da nisa ba. Wannan ita ce Maryam. Maryam ba Fulatana ce uwa da uba, la'anatalla alaiha, domin ta ansa sunan uban wani ba ubanta ba. Maryam ba abin da ya haɗa ta da wani Hausa, ba Fulatana ce har ɓargo, Kirista ce ba Fulatana, ‘yar ta'adda. Na faɗa muku ko Kiristoci, na faɗa muku ko Musulmi, ba Fulatani ba shi da addini. Ba Fulatani duk addinin da ya shiga yana shiga ne don yi yaudara. Ga wani ɗan ta'adda nan wanda ya saka gilas ɗin nan. Wanda ya saka gilas ɗin nan duk wanda isan ne ya san shi, mun murza da shi, mun gwabza da shi akan yana cin mutuncin Hausawa, yana wulaƙanta Hausawa. Shekaru 2 da wuce ya fito ike zagin Hausa, ike cewa Hausawa suna zagin Kiristoci a masallatai suna. Na fito na ce masa ba Hausawa ba ne. Na ƙirga masa duka malaman nan da suke zagar Kiristoci, na ce babu Bahaushe ko ɗaya, ba Fulatani ne. Aka kwan biyu sai ga ya fito yana karewa Fulani da aka kore shi daga kudancin ƙasar nan, yana kare su yana cewa ai su ma 'yan ƙasa ne, kaji ɗan ta'adda. Nan ma ne masa wankin babban bargo. Allah sarki, zan tsallake na tsakiya domin a na tsakiyar nake so ne sharhi. Wannan Muhammad Muhammad ne, ba shi da aiki Muhammad Muhammad sai zagin musulmi, sai zagin manzan Allah, sai cin mutuncin musulmi dare da rana. Ba Fulatani ne, musulmi ne ya shiga cikin Kiristanci, ba Fulatani ba shi da addini, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi, ba abin da ya haɗa da Hausa, maƙaryaci ne. Wannan na kusa da Muhammad shine Code Nodana, la'anatalla ale, la'anatalla ale, la'anatalla ale, ba Fulatani ne. Ba abin da ya haɗa da Hausa, shi ma mun gwabza da shi, nemar wankin babban bargo. Gashi nan ma ya shigo nemar wankin babban bargo. Ya fito ice shi Kirista ne amma zai auri musulma Bahaushiya. Ba abin da ya haɗa da Hausa, ba Fulatani ne ɗan ta'adda, la'anatalla ale. Jama'a, sai wannan wanda in saka a tsakiya, shi ya rasu. Ni kuma a gaskiya a tarbiyata wanda irasu ba zan iya ce komai a kansa ba. Su hudun suna nan dare za su iya ansawa, za su iya mai da martani. To amma shi ya riga mu gidan gaskiya. Abin da iyi da shi da Ubangijinsa ne, ni ba na shiga cikin al'amuran Ubangiji a ce waye ɗan wuta waye ɗan aljanna, a'a, ni ban imani ba. Allah shi ya halicci bayansa kuma yana ƙaunar bayansa gaba ɗaya.
Da musulmi da Kirista kowanne Allah ne mu kuma Allah zai iya mana gafara. To don haka ba zan shiga sha'anin mutuwarsa da masirinsa ba, yana gurin Ubangiji. Da ni da shi duka masirin yana gurin Ubangiji. Ni ba da wannan ra'ayi, domin na ga Fulani sun fito suna zaginsa, suna ce yana wuta, suna dariya akan ya accident. Wannan wauta ce, wauta ce. Ko ba ka son mutum ya yi accident ya mutu, bai kamata ka fito kana farin ciki, kana murna, kana isgilanci, kana cewa yana cikin wuta ba. Wannan zalunci ne. Kuma waɗanda suke haka ɗin nan Fulani ne. Babu Bahaushe ko ɗaya da ya fito izagi Azman. Ba Bahaushe ko ɗaya da ya fito imar fatan shiga cikin wutar jahannama. Ba Bahaushe ko ɗaya da ya fito ice uffa. Dama da Fulani suke zage-zagen su, shi izagi musulmi, su su zagi Kiristoci, duka kuma Fulanin ne a tsakankanin su. Babu Bahaushe ko ɗaya da yake zagin Kirista. Babu kuma Kirista ko ɗaya wanda ba Bafulatani ba da yake zagin musulunci. Mu mun sani babu Kirista na gari. Ban taɓa ganin wani Kirista ya fito a shafi na sada zumunta wanda ba Bafulatani ba ya zagi musulmi, babu shi. Ban taɓa ganin wani musulmi wanda ba Bafulatani ba ya fito izagi Kirista, babu shi. Kiristoci ba abokanan gabar musulunci ba ne. Ni na yi karatu a ƙasa mai tsarki. A Saudiya baka isa ka zagi mutum don shi Kirista ba ne, wallahi ɗaure ka za a yi. Saboda lakum dinukum waliyad din. Akan me dan addini ya sha bamban wa'annan Fulani Kiristoci su zagi musulmi, musulmi su zagi Kiristoci? Wannan babban kuskure ne. To wannan Azman, abin da ya sa na saka shi ba don wai ya mutu ba ne. Idan ba ku manta ba, ya neme ni a shafi na, ya ce iya son lambata. Ya ce iya son lambata. Aka tura masa link ɗin shafinmu na TikTok, na WhatsApp, ya shiga. A gaskiya ban yadda na yi magana direct da shi ba, domin da ya ce iya son lambata sai na zarge shi. Sai ne bincike a kansa in tabbatar ba Fulatani ne, ba abin da ya haɗa da Hausa. Ubansa musulmi ne, ya shiga Kiristanci. Ba kuma ya shiga Kiristanci don ƙaunar Kirista ba ne. Ba abin da ya haɗa da Hausa. To in ba ku manta ba, tun ba yau shekara 2 mun yi kare jini biri jini da ni da Azman. Nan fa ba zan faɗi laifinsa ba, ni na ce ba na so ko ni zai faɗi laifinsa, a'a. In mutum in mutu ba ka faɗar laifinsa, kuma ba ka faɗar kai mar kasafi ko kai mar ƙarya. A'a, abin da ya faru da shi wanda dukkan ku kun sani, tuni ne kawai zan muku. Ya fito iya wani bidiyo, tsakani da Allah ya yi adalci a wannan bidiyo. A lokacin da Fulani suka kakkashe Hausa kuma suka ibi 'ya'yan Hausa suka ɗaura akan babur suka tafi da su. Ya fito i wannan bidiyo ɗin. Da i wannan bidiyo ba a daɗe ba sai i rubutu mai kyau akan gwagwarmayar da nake. Sai aka ba shi umarni i cire. To kun gani Azman, I don't consider him like enemy. Ni ba na ganin sa as enemy tsakani da Allah. Baya nan bari a ce ina faɗa ne wai dan iso ni, a'a. Baya ƙaunata, ba na ƙaunarsa, domin daga baya mun zo mun yi baran-bara. Amma ba zan ɗauke shi enemy ba. O'o, ya rasu kuma ka faɗi laifin mamaci ba a yadda ba, amma abin da muka yi ne zan faɗe shi. Da Azman ya ɗauke wannan rubutu da i a kaina, har ma aka samu wani Bafulatani sai ya ɗauki rubutun, sai ya ɗauki hoto na ce ai ni Kiristoci ne ma suke dafa mini, in ji fa wannan Bafulatani. Shi ma ba zan faɗi sunansa ba, irin karashiya ne na social media. Ya ce ai Kiristoci ne suke dafa mini, ai ni ba musulma ba ce, Kiristoci ne suke ɗaure min gindi. Ya ka zagin Kiristoci, ya ka zagi na, gaskiya ni bai damun ba. Don mutum ya ce Kiristoci ni suna support ina, ni wallahi ban ga abun wani, ni daɗi zan ji. Domin ni dama wannan tafiyar da nake, musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu kafaɗa da kafaɗa muke tafiya, kuma sai an daina faɗan addini a ƙasar nan. Da 'ya'yan musulmi da 'ya'yan kiristoci he sun faɗi sun tashi sun yi wasan su tare, ba gaba ba ƙiyayya bi iznillah. Bayan wannan abu sai Azman muka ɗan fara takun saƙa, nan ma ba na faɗa ba tun da ya riga ya mutu. Ran nan sai Azman aka samu wani wanda ba Bahaushe ba ne ya ɗauki wata yarinya 'yar Kiristoci, ya musuluntar da ita, ya aure ta. Wannan babban kuskure ne, domin a addinin musulunci ba ka yadda ka ɗauki yarinya wacce bata kai shekaru Yi hankali ba ka musuluntar da ita ka aure ta, wannan ba ai daidai ba. Wannan kuskure ne. In mutum in ta balaga ta girma ta shiga musulunci, wannan ba da isa hana ka ka aure ta. In ma bata shiga musulunci ba fa, dan uwana musulmi, kana da iko ka auri Kirista. Allah ya yafe mana, ya yafe muku maza, ba laifi ba ne. To shi wannan wanda in musuluntar da wannan baiwar Allah ko kuma yarinya ba Bahaushe ba ne. Azuman azuman da ita sai i fara takin Hausawa, ici mutuncin Hausa, ici mutuncin musulunci. Na ce ni musulunci ina da wata aƙida. Ni ban isa in kare musulunci ba. Domin ni musulma ce, na kuma karanci addinin musulunci, ni musulunci shine zai kare ni, ba da ƙarfin da zan kare musulunci. Duk wanda zai fito ice ai yana faɗa akan zai kare musulunci, wannan ɗan ta'adda ne. Domin Allah ne ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai tsarki, Allah ne ya sauko wannan Ƙur'anin, kuma Allah ne zai ba shi kariya. To ni idan Allah zai bai Ƙur'ani kariya, wace ce ni da zan yi tsalle in dire in ce ni zan bai wa wannan addinin kariya? Na yi shishigi. Kuma ina so in yi fito na fito da Ubangiji kenan, kuma ina so in nuna na fi Ubangiji ƙarfi kenan. Kuma wannan saraha ni ina ganin jahilci ne wanda suke cewa mu kare addininmu saboda addininmu, mu addininmu ba za a taɓa addininmu ba. A'a, addininmu in dai mun yi imani da addinin, Allah ne zai kare addininmu, kuma Allah ne zai kare mu. Ni ra'ifa ce a gaban Ubangiji. Ba ni da ƙarfin da zan kare addini, ba ni ma da ƙarfin da zan kare kaina in ba da harshe ba ko da bindiga. Amma kariya ita ce kariya, babbar kariya, ni Ubangiji ne zai kare ni. Wannan gwagwarmaya da nake, wa ake kare ni? Ubangiji. Tare kuma da abin da ice min nemi makamai, na nemi makami na kuma na dogarar Ubangijin zai bani kariya. Kenan ni kaina ban isa na kare kaina ba, Allah ne zai kare ni, kuma Allah ya yi alkawari zai kare wannan addinin. To wace ce ni zan zo in iya ce zan iya kare wannan addini? Ai na shishigi. To ina fata Allah ka ba mu kariya. Azman azman sai na ce masa, kaga kana cin mutuncin musulunci, wannan tsakaninka ne da Ubangiji. Domin ni an min tarbiya, na kuma karaci Alƙur'ani mai tsarki a Suratul Fil. Lokacin da Abraha ya taho garin Makka zai ruguje Ka'aba, sai ici karo da wani Balarabe. Balarabe yana kiwon dabbobi, sai wa'annan sojoji na Abraha sai suka ebi dabbobinsu za su yanka su gasa su ci, sai ya ce ku bani dabbobi na. Sai suka ce wai haka, mun zo za mu ruguje Ka'aba. Suka ce kai, mun zo za mu ruguje Ka'aba, kake zancen dan mun ebi dabbobinka, Ka'abar ka fa za mu ruguje. Sai ce ku bani dabbobi na. Atina aghnami ana rabbul ghanam amma Ka'aba laha rabbin yahmi. Kaji nan gaskiya take a nan, a wannan tarbiyyar na taso. Wannan dattijo Balarabe ya ce da wannan Abraha ɗin, ba ni dabbobi na, ni ne ubangijin waɗannan dabbobin, mulki na ne. Ha, naka ce Ubangiji ba a nufin ni ne Allah, ya ni na mulke su, ba ni kaya na. Aka ce Ka'abar fa, ya ce a'a, Ka'aba akwai Allahnta da zai kare ta. To wannan shine musulunci na gaskiya. Ka'aba aka zo za a ruguje. Da aka ebi dabbobin sai ya ce a'a, ku ban dabbobi na. Aka ce Ka'aba, ya ce a'a, Ka'aba Allahnta zai kare ta, kuma Allah nata ya kare ta. Shine Suratul Fil. Tarmihim bi hijaratin min sijjin faj'alahum ka'asfin ma'kun. Haka musulmi na gaskiya suke, ba sa faɗa akan musulunci. Ba ka ce za ka kare musulunci, musulunci ya fi ƙarfin ka kare shi, domin wanda isa da musuluncin shine zai kare shi, ba ka da ƙarfin da za ka kare shi. Da mu da musuluncin Allah ne zai ba mu kariya. To ba na faɗa ni akan in zo in ce ai yaƙi jihadi a kashe, a'a, ni ina kira a rayu, ni ina kira a zumunci. Haka addini na ice ayi, bai ce a zubar da jini ba addini na. Shi azman azman ya ce masa wannan Bahaushe da ka zaga na farko ba musulmi ba, wannan musulmi da ka zaga na farko ba Bahaushe ba ne, da iya a matsayinsa na musulmi kai a takin ɗinsa. Allah shi zai bai musulunci kariya, kuma shi wannan ba Allah zai iya fitowa ya kare kansa. Na ce kai ɗan ta'adda ne, kuma kai miƙiyin Hausawa ne, na ce kuma kai ba Fulatani ne. Domin na gama bincike na tsaf, labarinsa, asalinsa, uwarsa, komai nasa ina da labari. Kan na gama hujjojina na fito na zauna ne zaman dirshan. Na yi audio na mai rai da lafiya. Nemar warwara, na ɗora maganganunsa, yana magana da ɗan ta'adda Bafulatani kamar yana magana da ɗan uwansa. Har yake ce da Bafulatanin, ai su ma a cikin magana, a cikin magana. Ba na so in daɗa maimaitawa. Na faɗa muku ya rasu.
Shikenan sai Azman Azman ya fito sai ice ai shi ba Bafulatani ba ne, shi Kurama ne, Kurama kuma suna ma ilaƙa da Hausa. Na ce ƙarya kake, kai Bafulatani ne. To, tafiya dai tana tafiya, duk abin da ike da farko yana da ƙarshe. Shi wannan bawan Allah Azman Azman an sha goga da shi da sauran mutane akan abubuwan da ya faru na wannan gogayya da muka yi da ni da shi. Shi Bahaushe ne, a shi Bahaushe ne, a shi ba Bahaushe ba ne, shi Kurama ne, shi wacce tsiya ne, duk dai mun yi. Ni dai na san shi ba abin da ya haɗa shi da wani Kurama, Bafulatani ne, uwa da uba. Ba ku uwa da uba ba, zan kawo muku zancen yadda ike, amma ina nemo odiyon ne, ka aka yi ban ɗauko odiyon ba ni na yi haka, amma ku na yi sakaki wallahi. Na shirya odiyon zan sa shi, to ai mako na yi sakaki wallahi. To ina nemo shi, ku yi min ɗar gafara, yanzu nan zan samo shi insha Allah. Azman Azman, abin da ya faru da ni da shi, oh my God, oh my God, I made a big mistake. How? Na fa ɗauko shi, to tsayin koma cibiyar da aka bani, sa na koma. To, na muka yi ta taɓurza da ni da Azman, ku yi min afuwa. Muka yi ta taɓurza da ni da Azman, ya ƙaryata ni ice shi ba Bafulatani ba ne. A ‘yan uwana Hausawa da sauran ƙabilun ƙasar nan, duk wanda kuka gaji na fito na ce Bafulatani ne, to ko a gaban Ubangiji zan iya kare kaina, kuma ko kotu muka je zan iya kare kaina. Yadda ne bincike na tsab, Azman Azman Bafulatani ne. To, ga wanda ake kira ɗan Fulani a Benjilan ne ko menene ɗan Fulani, ku yi min gafara an ban pronounce ɗin daidai ba. Da ɗan uwan Azman Azman wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya zai ƙara mana haske. Za mu ji Azman Azman ɗin Bafulatanin ne ko ba Bafulatanin ba ne.
Diamond Bank da ya bar su ya shiga aikin Ubangiji.
A shi a zamana zaman ya gaji babanku kenan.
Ya gaji babanmu.
Babanku da ya bar musulunci a matsayin shi na Bafulatani ya zama pastor.
Ya zama pastor.
Shi ɗaya daga cikin ku kenan ya gaji babanku. Kaga ya nuna da cewa ko ka ki Fulani ko ka ki su, dole ka sha shi.
Dole ka sha nonon su.
Dole ko ina ka je dole ka same su.
Dole ka same su haka.
Kuma tun da ke kaga baya da tsoro.
To, wannan ɗan uwan Azman Azman ne yake faɗa su Fulani ne. Azman Azman Bafulatani ne. Shekara 2 ne audio ya audio, shi ba Bafulatani ba ne, shi Kurama ne, shi ba Bafulatani ba ne, na ce kai Bafulatani ne. To a lokacin nan ni ina da wani abu, idan muna gwagwarmaya da mutum bana taɓo mahaifa gaskiya, da mahaifan mutum, da ƴan uwan mutum, da ƴaƴan mutum ko iyalin mutum, gaskiya ina respect. Domin waɗannan ba su ne nake gwagwarmaya da su ba. To ban kawo ma zancen mahaifin shi Azman Azman ba, amma bincike na ya tabbatar min sunan babansa ma Muhammad. Yana musulunci shi uban, shi ma ba zan faɗaɗa ba domin Azman Azman ɗin ba nan, domin shi ma uban whatever. To ga dai Azman Azman wanda muka yi jayayya da shi, na ce shi ba Fulatani ne, ce shi ba Fulatani ba ne. Wannan abin jilin ɗan Fulani ne yake magana da ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da ya sa na sa muku wannan.
Diamond Bank da ya bar su ya shiga aikin Ubangiji.
A shi a zamana zaman ya gaji babanku kenan.
Ya gaji babanmu.
Babanku da ya bar musulunci a matsayin shi na Bafulatani ya zama pastor.
Ya zama pastor.
To kun ga da ibar musulunci a matsayinsa na Bafulatani. Pay attention. Da ibar musulunci a matsayinsa na Bafulatani ba a matsayinsa na musulmi ba. Shi yasa ku Kiristoci kuna ruɗar kanku, kuna yaudarar kanku akan Fulani. Fulani ba ruwansu da addini. Da ibar musulunci a matsayinsa na Bafulatani sai i koma Kirista. To kun ga ba Kirista ba ne, ba musulmi ba ne, Bafulatani ne. Nan babu zancen addini. A matsayinsa na Bafulatani, to za kuma mu ji.
Shi ɗaya daga cikin ku kenan ya gaji babanku. Kaga ya nuna da cewa ko ka ki Fulani ko ka ki su, dole ka sha shi.
Dole ka sha nonon su.
Dole ko ina ka je dole ka same su.
Dole ka same su haka.
Da kyau. Duk inda ka je dole ka samu Bafulatani. In coci ka je akwai Bafulatani, domin yana son shugabanci. In masallaci ka je akwai Bafulatani domin yana son shugabanci. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Kiristoci na kuna ta fama. Na'am, ko mutum wanda iri ne ya mutu, dole ne za ka yi alhini. Ni ma na yi, kuma ine wa 'yan uwansa ta'aziyya da abokan arzikinsa da 'ya'yansa da kuma danginsa. Wannan mutuwa ce. To amma Kiristoci Fulani nake so in ci ubanku la'ada waje, banda Azman. Azman wannan zagin banda shi domin ya mutu, ba zan zage shi ba. Tarbiyata bata ce ni haka ba. Duk abin da zan faɗa na cin mutuncin da zan wa Kiristoci, Azman baya ciki. Baya ciki, domin shi baya nan, zancensa ya wuce. A Azman ya fito ya yi wasu maganganu. Fulani sun fito sun yi wasu maganganu, sun ci mutuncin Kiristoci. Fulani Musulmi suna fitowa su ci mutuncin Kiristoci, su zagi Kiristoci, su ƙaryata Kiristoci, su ma kafirtar da su. Su waye suke haka? Musulmi Fulani. Musulmi Fulani suna fitowa su ci mutuncin addinin Musulunci. Wannan magana tuni na faɗa muku. To tsaya ɗan ɗora muku ku ji.
Kaɗan ya ɗauki raina wallahi.
To.
Allah Musulunci ya yi kaɗan. Ya yi kaɗan ya ɗauki raina wallahi.
To.
Ya yi kaɗan wallahi. Ni Muhammad Muhammad na ce Allah Musulunci ya yi kaɗan. Ya yi kaɗan ya ɗauki raina.
Kai jama'a.
Allah Musulunci bai sai ɗauki raina ba. In ka ga na mutu, Yesu Almasihu shi ya ɗauki raina. Shi yake da ikon ɗaukar rai. Shi yake da wannan damar. Amma Allah Musulunci, Allah Annabi Muhammadu bai isa ya ɗauki raina ba wallahi. Wallahi bai isa ba. Wallahi bai, in kuma ya isa kar in ƙara wannan bidiyo in bai ɗauki raina ba.
Ayya.
In ya isa shi Allah ne, kar ya bari wannan bidiyon ya isa gare ku. Ya kashe ni yanzu kafin.
Allah sarki arne.
To, Muhammad Muhammad, yanda na ga fuskarsa da zai samu musulmi, da ba kisa ba, da zai yayyaga naman musulmi ici saboda ƙiyayyar da ike wa musulmi. Amma musuluncin ike yiwa? Akan shi Kirista ne? Ƙiyayyar musulunci ike na'am. Akan shi Kirista ne a'a, akan me? Akan shi Bafulatani ne. Me ike so? Haɗa faɗa tsakanin musulmi da Kiristoci. Wannan magana da ike faɗa, ai Allahn Annabi Muhammad shine Allahn Annabi Isa da Musa. Wace irin baƙar ƙiyayya ce wa'annan 'ya'yan Fulani suke nuna wa addinin Musulunci? To amma, to ku tsaya mana mu ga su kuma Fulanin wace irin ƙiyayya suke nuna wa Kiristancin?
Eh, arne arne kafiri. To bari ka ji.
To kun ga a ƙa'idar addinin Musulunci, Muhammad Muhammad ba za ka ce mar arne ba, ba za ka ce mar kafiri ba, za ka kiransa ahlul kitab. Ka ce da Muhammad Muhammad kafiri, a'a, ahlul kitab, Masihi sunansa kenan.
Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Ya ce duk kafircin da zaka bai, wallahi ba zai ɗauran ka ba sai lokacin ka yayi. Yanzu ba ga azama azama ba, yana zaune kawai ta zo mai bakatatan kawai ya ji ya mutu ya tafi kiyama, wallahi ya tafi wuta direct. To kaga ba ka kamata maka kanka lokaci.
To kaga duka da harshen Hausa suke magana. Ta ƙaƙa wannan ɗan Fulani isan Azuma Azuma ya tafi wuta. Wutar ubansa ce, ubansa ne ike yi. Wa'annan duk Fulani ne kuma da harshen Hausa ne. Ku matasan Hausa dole ku tashi mu yaƙi wa'annan 'yan ta'adda, mu tona musu asiri. Wannan abin da suke duka za su koma kuma su ci abinci tare, su tafa hannu, su yi wasa, su yi dariya. Manufa ce ta haɗa faɗa tsakanin musulmi da Kiristoci.
Allahn Annabi Muhammad shine zai ɗauran almasihun da kake cewa shine ubangijinka. Allahu akbar. Ubangijin iyayen gidaje kenan. Shine lillahi wahidul qahar, rabbus samawati wal ard, rabbul arshil karim, rabbul arshil azim. Ubangijin Annabi Isa, ubangijin Maryama, ubangijin Ruhu mai tsarki, ubangijin duniya da abin da ke cikinsa. Kai wannan yabo Allah ya wuce ma mai haka. Ka gane wani abu mana, mahaukaci. Kai na ga alamun ka haukace, arne, kafiri, ka gama haukacewa.
To kun ga wannan duka bai kamata bin biyan addinai su ka irin waɗannan maganganu ba. Lakum dinakum waliyad din. Muhammad Muhammad yana cike da ƙiyayya Baya ƙaunar musulmi. Fulani suna cike da ƙiyayya, ba sa ƙaunar Kiristoci. To mu me isa mu musulmi za a samu a cikin wannan situation ɗin? Me isa Kiristoci tsarkakakku za a sa su a cikin wannan situation ɗin? Neman mulki. Mulki. To za mu koma mu ji abin da Azman Azman shi ma yake faɗa lokacin iya da rai.
Shi Allah naku ina yake? Wata Bayahudiya ta sa ma annabinku, wanda kuka ce shi ne annabin ƙarshe, ta sa mishi guba a nama ya ci. Guban nan haka ya fama da ita shekaru-shekaru har ya mutu. Ina Allahnku yake da ya ƙasa ya cece shi annabinku Muhammadu daga guba wanda na Bayahudiya ta sa mishi a nama?
To, kun ga Azman Azman in yana da nutsuwa, yana da hankali, a matsayinsa na shugaba na addini, bai fito ika izgilanci akan manzo sallallahu alaihi wasallama ba. Bai kamata ya fito yana izgilanci akan addini wanda yake da mabiya a ƙasar nan, baka isa ka ƙirga su ba. Wannan abu ba wani abu ba ne. Duka abu ne na a so a haɗa faɗa tsakanin musulmi da kiristoci. To ku zo mu ji wani bafulatani shi kuma kirista mai yake cewa akan Azman Azman ɗin.
Ina wa kiristocin Najeriya da Arewa ina musu ta'aziyya ta Azman Azman. Duk wanda ya daga kafa Allah shi ne albarka. Ba na son wani ya daga mun kafa. Dan uwar mutum ya ga dama ya daina following ina. Sai me? Kuma ina na akan bakana, ina wa kiristocin Najeriya da Arewa ina musu ta'aziyya ta Azman Azman duk wanda
Ta wannan bafulatani ne. Afwan, afwan. Wannan bafulatani ne. Yana da kyakkyawar ilaƙa da Azman Azman. A matsayinsa na bafulatani musulmi, bai ga laifin Azman Azman ba, da irin cin mutuncin manzon Allah da aka yi, da irin cin mutuncin da na Allah da muke bauta aka yi, amma ya fito ya nemi ta'aziyya. Ya ce in ba za a yi folin ɗinsa ba kar a yi. Saboda me? Saboda ɗan uwansa ne. Muna ɓata lokacinmu a banza a zancen wannan musulmi ne wannan kirista. Fulani suna juya mu kamar waina a tanda. In za ku tashi ku tashi. To za ku ji wani kirista shi kuma matashi, shi ne mai wannan gilas ɗin, shi ma mun gwabza da shi. Mun gwabza da shi. Just you imagine, Azman Azman ba Bafulatani ba ne ya fito ici wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutunci. Akwai Bafulatani da zai fito i wannan maganar? Wannan Sani ne fa da ike zagin Hausa, ike cewa Hausawa maguzawa ne, Hausawa kafirai ne, Hausawa arna ne. Yau ga wanda ya ci mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallama ya fito iya marga iya ta'aziyarsa. Yan uwa ne Hausawa, ku kula, ku rungumi yan uwanku Kiristoci, ku rungumi yan uwanku masu bin addinin gargajiya. Mu musulmi kar mu yadda a raba mu. Kun ga gashi dai yana ta'aziyya, yana ɗan uwansa Fulani ta'aziyya ɗan uwansu ba Fulatani da ici mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallama. Yanzu wannan in a ce wata kabila ce ba Fulatani ba i magana nan, da yanzu gaba ɗayan Najeriya ta tashi. Wanda malami ba Fulatani ko ga ya fito ya sa shi ya ce ya ci mutuncin manzo, kun ji fa abin da ice.
Shi Allah naku ina yake? Wata Bayahudiya ta sa ma annabinku, wanda kuka ce shi ne annabin ƙarshe, ta sa mishi guba a nama ya ci. Guban nan haka ya fama da ita shekaru-shekaru har ya mutu. Ina Allahnku yake da ya ƙasa ya cece shi annabinku Muhammadu daga guba wanda na Bayahudiya ta sa mishi a nama?
Ha. Dan Allah ‘yan uwana musulmi ku kula, yanzu in ba dan shi ba Fulatani ba ne ya faɗi maganan nan, da yanzu ba a ɗauki maganan nan an ɗaɗɗora ta a gurin mambararrukan Fulani. Wannan ba Fulatani ku ga ya ɗora ba, ba Fulatanin da ya ɗora. Bardan wa salaman ala Ibrahim. Me isaka? Saboda so ake a tunzuro musulmi waɗansu wanda ba Fulani ba, so a zo a faɗa tsakanin musulmi da kiristoci mu kashe kanmu a banza. Kun ji abin da ɗan uwansa ya ce, yana ta'aziyya wanda ba zai kar ibiye shi, yana wa ɗan uwansu ta'aziyya. Mutumin da yake zagin kiristoci, yake zagin Hausa, yake ce kafirai arna. To in za ku tashi ku tashi, Fulani ko musulmi ko kiristoci tare suke tafiya, tare suke aiki. To wannan mai gilas mun sha magana da shi, iya zagin Hausawa, iya cewa malaman Hausawa suna zagin kiristoci, yana zagin musulmi, yana Hausawa Hausawa ne zagi na ƙare ɗan Fodiyo zagi tatas.
Daga zagin Ɗan Fodiyo da na yi, bai ƙara magana ba. Domin na zage shi ɗaya bai kula ba, na zage shi biyu bai kula ba, a na ukun sai na ƙare wa Ɗan Fodiyo zagi, na ce kuma kai ba Fulatani ne. Gashi nan mai gilas ɗin nan wanda yake kusa da Azuman tsakaninsa, wanda ga Maryam gashi sai kuma shi mai rasuwa. To shi wannan kwanaki ya fito ya baiwa Fulani kariya da aka kori Fulani daga kudancin ƙasar nan, sai ce ai su ma 'yan ƙasa ne. To yanzu kuma magana ta da ta yaɗu, aka yanki magana ta aka ɗora aka ce ni kafira ce. Sai ɗauko wannan hoto na wannan karashin social media, sai izo ina warwara a kaina, amma iya wa 'yan uwansa Fulani hannunka mai sanda. Ku tsaya mu ji.
Arewacin Najeriya, musamman ma Hausawa, mutane ne masu haƙuri. Daga yau an daina kashe su na tsawon shekara 3. Babu wanda zai kara kiran kabilar Fulani dan ta'adda. Amma muddin dai 'yan Fulani suna ma mutane kisan gilla a arewacin Najeriya, to gaskiya Kaltume za ta yi tasiri. Kuma ba wani abu ba ne yasa Fulani suna cin karensu ba babbaka. Ta'addancin Fulani a arewacin Najeriya ko ma a Najeriya gabaki ɗaya.
Ku kula, Kaltume za ta yi tasiri. Ku tsaya ku ji tasirin da ike tsoro.
Dama ne Fulani suka samu. Tun daga gwamnatin Muhammadu Buhari 2015 zuwa yanzu, Fulani suna cin karensu ba babbaka, ba mai musu magana. Kuma idan kuka duba hujjar da Kaltume da Nnamdi Kanu suke kafawa a kai, sun ce da cewa Fulani sun yaki Hausawa, sun mallake duk wani madafan iko. Yau za ka ji Fulanin daji yana gaya maka da cewa gwamnati ne suke taimaka musu. Idan kaka zo kaka duba suwa gwamnatin a arewacin Najeriya, manyan Fulani ne, su ne sarakuna, su ne gwamnoni. Kuma
wannan maganar da in ya tashi zagi Hausawa ike zagi, ni na warware masa na ce babu sarki Bahaushe, babu gwamna Bahaushe, babu malami Bahaushe, ‘yan uwanka ne suke zagin Kiristoci.
Ko ka je magana wurin ba ta tasiri. Gashi malaman addini na cikin Fulani muna gani suna fito mana da zubin munafukai, suna ci waɗansu ma suna ce da cewa suna so a sauke 'yan sa kai, ba wai a gyara tsarin ba. Kuma tsakani da Allah, 'yan sa kan nan ita ne mafita ga matsalar tsaron arewacin Najeriya. Idan dai za a gyara tsarin, a kawo su ba wasu cutar da addinin wani ko kabilan wani ba, gaskiya abu ne mai kyau. Amma idan dai za su zo da tsarin cutar da wani kabila, shine ba za mu goya mata baya ba.
In za su zo da tsarin cutar da wata kabila, ku kula, magana ake diplomatic. Ku biyo ni a hankali. Za ku ji magana yanzu kamar tar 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 tar. Ku biyo haƙuri, ku biyo ni a hankali.
Mun ji waɗansu malamai a arewacin Najeriya har gwagwarmaya suke yi, suna kira daga jami'an tsaro a sauke 'yan sa kai. Muna ganin manyan su malaman su na Fulani, har wani ya ce da cewa ana so a kafa gwamnati a yaka mayakansu na daji. Mun samu shaida daga wurin malamai da yawa, da har da gwamna Masari ya ce da cewa ya bi diddigin wannan abun, ya samu malaman addini na ciki, sarakuna na ciki, suwa ba sa ciki. Kuma idan ka duba duk matakan ikon nan ba Fulani ne. To idan dai ana so kar Kaltume ta yi tasiri, maganan gaskiya shine Fulani ku daina kashe mutane. Idan kuka daina kashe mutane, tsakani da Allah Kaltume ba za ta yi tasiri ba.
To ku kula, yana tsoro kan ne tasiri. To amma tasirin mai ike jin tsoro ike wa ‘yan uwansa hannunka mai sanda su daina kisa don kar in tasiri. Me rashin tasirin na kuma me tasirin na? Ku biyo ni a hankali.
Amma muddin dai za ku ci gaba da kashe mana al'umma, wallahi Kaltume idan ta yi tasiri abin yana da haɗari. Ba a zaɓen Fulani ko shi Krista ne ko shi Musulmi ne. Gaskiyar magana kenan, kuma abin da muke gudu kar ya faru kenan.
Da kyau. A nan zan tsaya. Ba a zaɓar Bafulatani ko shi musulmi ne ko shi Kirista ne ko shi mai bauta ruwa ne, kuma abin da suke gudu kenan. Don kusan Bafulatani ko Kirista ne ko musulmi ne bakinsu ɗaya, yana tsoro Bafulatani na ce ba dai Bafulatani a zaɓe shi ba, kuma tabbas Bafulatani ba za a zaɓe shi ba. Ko musulmi ne ko Kirista ne ko mai bautar ruwan da ka faɗa.
Wannan magana da yake, ya ɗauki hoton matan nan mai jajayen kaya da hoton kankiso ɗin social media da hoton su Abbas Fulani duk ya ɗora. Ya nemi su hannunsu mai sanda, 'yan uwansu fa ba za su ƙara shugabanci ba. Zan dakata a nan.